Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Rashin Jituwa, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Rako Amila Asiya ta yi don samun abin hawa, tana mai kuma jaddada mata promise ɗin da ta yi akan ba za ta faɗa wa kowa abin da Amira ta yi wa Asim ba. Adam, ina ga zan ajiye aiki insha Allah. Yanzu haka na yanke gobe zan bi jirgin safe zuwa babban ofis namu da ke Lagos. Daga nan zan biya Abuja yin wani aikin. Ina jin ba zan wuce 3 days ba zan dawo. Asim ya ce da abokinsa. Na ji tatsuniyar ka, Mr. Asim, amma sai dai ina son ka yi min gamsasshen bayani akan dalilin ka na son yin resigning alhali kana cikin young age naka. Murmushi yayi wanda iyakarsa lips nasa. Adam, kada ka damu da son jin ko meye, amma dai na san gaba kaɗan zan sanar da kai komi, kuma ina neman alfarma da ka riƙe min sirri har sai komi ya kammala. Zuwa lokacin na san abin da zan sanar da su Abu. Okay tam, shikenan abokina, all the best. Dan na san baka aikata abu sai da hujja. Amin, thank you aminin rai da ruhi. Dariya suka saka tare da tafawa. Daga nan suka ci gaba da tattauna abin da ya shafe su irin na abokanan ƙwarai. Washe gari kuwa asubancin fita yayi. Abu da Abu kaɗai ya samu damar yi wa sallama saboda jirgin nasu ƙarfe 6 daidai ne na safe zai tashi. Break suke gabatarwa a natse. Amila ta dubi abin ta yi ƙasa da murya. Amma jiya da yau yaya Asim bai zuwa dining. Ko lafiya? A hanzarci Amira ta kallo gefen Amila tana girgiza mata kai cikin ƙifta idanu. Yi ta yi kamar bata ganta ba. Ta kuma cewa, Ammi ko ya sanar da ke cewa wani abu na damun sa ne? Ta kuwa Ammi ta yi mata ba tare da ta ce komai ba. Mantawa na yi, afuwan Ammi, ta ce a hankali. Cikin ‘yan dariya Amira ta tura ƙafarta ta take na Amila. Kallonta ta yi ta girgiza kai ba tare da ta ce komai ba. Bayan sun kammala break ɗin, Ammi ta gargaɗi Amila akan kada ta sake sako zance yayin da suke cin abinci. Ta kuma sanar da su Asim ya yi tafiya, don haka sai su yi masa fatan nasara akan abin da ya je yi da kuma na dawowa lafiya. Amila ce ta ce Allah ya bashi sa'a akan abin da ya kai shi ya kuma dawo mana da shi gida lafiya cikin amincin Allah. Amin ya rabbi, Ammi ta amsa. Amira kuwa wucewarta ta yi ɗakin su tun kamun Ammi ta kai ƙarshen bayaninta. Wallahi sis Mira, ki ji tsoron Allah, ki so mu sanya wa zuciyarki salama akan tsaron da kike yi wa yaya Asim. In an kifa damuwarki good, to tunda kin san da cewa damuwa ta ce, ai sai ki kame bakinki ki zuba idanu ki sha kallo. Ba zan kame ba, gaskiya ce dai sai an faɗa miki ko kin ƙi ko kin so, ai sai ki kuma. Dan wallahi ki sani jin haushin kare ya fiye min jin abin da ya shafi wannan bagidajen. Sis Mira, ina raba ki da aikata saɓon Allah, kina sake shige masa ko? To ki yi ta yi, babu ruwa na ranar da hukuncin Allah zai tabbata a kanki. Amira ta ja mugun tsaki ta haye gado tare da rufe jikinta har saman kanta da blanket. Girgiza kai Amila ta yi ta fice tana jawa Amiran addu'ar shirya. Muhammad Asim jirgin su ya sauka lafiya, sai da ya tanadi wurin kwana a wani hotel mai kyau da tsada. Sannan ya nufi babban ofis nasu cikin nasara ba tare da tangarɗar komai ba ya kammala cike dukkan takardu, sannan a take suka bashi takardar shaidan ajiye aiki. Bayan sun tabbatar da hujjojinsu hakan sun same shi mai gaskiya da riƙon amana. Hakanan suna ji suna gani ya yi bankwana da su ya bar su cikin jimami saboda ogansu sosai ya so ya ci gaba da aiki da su ba tare da takardun ba, amma ya kafe kan cewa shi aikin ne kawai ya fice masa a rai. A gajiye ya dawo hotel ɗin ya yi masauki, wanka ya yi tare da sallah, sannan ya shirya cikin ƙananan kaya. Kai tsaye wurin cin abinci ya yi oda. Kamar yana cin magani haka ya ji ɗanɗanon abincin. A take kewar girkin Ami da Umma ya bijiro masa. Shi mutum ne mai kulafa cin abincin gida, shi yasa ofis nasa baya rabo da dangin dambun nama, cake, donut da dai sauran kayan maƙulashe saboda baya cin abincin waje sai in ya kama dole kamar irin na yau. Tura white rice and stew yayi gefe, ya ɗauki juice ya shanye, ya koma saman doguwar cushion da ke ɗakin ya kwanta. Idanunsa limshe cike da son jin ɗumin mace a jikinsa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauko a kasalance, ganin sunan Abba ya bayyana. Ya tashi da sauri ya kara a kunnensa cike da ladabi ya gaishe shi. Sannu da hanya ya yi masa gami da fatan alkhairi, sannan ya haɗa shi da Abba suka gaisa. Shi kuma nasiha ya yi masa akan a duk inda yake ya zama mai tsoron Allah ta hanyar kame gabansa ga barin aikata saɓon Allah. Dan in su ba sa ganin sa to Allah ya sani, mai kowa da komai yana kallon sa. Sosai nasihar ta shige shi sai ya ji wani kunyar kansa da kansa. Fitowa harabar hotel ɗin yayi ya sami wurin da babu hayaniya sosai ya zauna. Ammi ya kira suka sha hira cike da kewar juna suka rabu. Ya kira Umma, ita kan hirar tasu ba mai tsayi ba ne dan bata fiye sake masa ba. Ta dai haɗa shi da ƙannensa su Saif da Sadiq. Ya jima yana sauraron shirmansu har zuwa sanda Abdul ya shigo ya ƙwace wayar a hannunsu ya fice waje. Shi ma gaisawa suka yi tare da tattauna wasu al'amuran da ya shafe su. Ya ji daɗin hirar sosai. Oh, Amila ce ban ji muryarta ba. Bari na lalubo.
Ta yana dialing namba nata yake magana. Bugu ɗaya ta ɗauka kamar mai dakon haka. Cike da zumuɗi ta kira sunansa, amma sai ji muryar nata yayi ƙasa. "Ban jinki sosai ɗaya, bari na kira ta video call, wataƙila zan ji ki da kyau." Kafin ta amsa masa har ya datse kiran. Kiran nasa ya kuma shigowa, tana ɗauka ta ce, "Yaya Asim, kayan barci nake son ka siyo min tsaraba." Murmushi ya saki ya ce, "Sis Mila kenan 'yan mata." Rufe fuskanta ta yi cike da jin kunyar zancensa. "Yaya, wallahi na ji daɗin ganin ka cikin walwala, da alama abin da ya kai ka an yi nasara kenan." "Sosai ma kuwa sis, insha Allah zuwa jibi zan dawo. Allah ya kai mu lafiya." "Amin, thanks." Hira suka ci gaba da yi cike da sakewa. Amira ya hango fitowarta daga toilet saboda fuskan wayar na kallon ƙofar toilet. Don haka duk wanda ya fito zai iya ganin sa. Da alama wanka ta yi, ɗaure take da guntun towel, lips nata duk a waje. Girgiza kai ta yi, ruwa ya wofe shi daga sumarta. Kamar da gayya ta juya bayanta da sauri. Ya rintsa idanunsa tare da ciza lips nasa yana mai kau da fiska gefe ɗaya. Cikin hanzari Amila ta ɗauke wayar daga saitin Amira ta ce masa, "Afuwan yaya." Bai tanka mata ba, suka ci gaba da hiransu, amma tana lura da yadda yanayinsa ya canza. Kuma ta san duk akan ganin Amira da ya yi. "Dalla ni ki zo ki bani sabbin bra da pant ɗina. Ka ji min mata dai da iya yi kamar na sa ki kauda min daga inda na ajiye." Amira ce take maganar cikin faɗa. Yana mata kai Asim yayi, idanuwansa kulle tare da kashe wayar. Cike da haushi Amina ta ɗauka mata kayan ta jefo mata. Ɗauka Amira ta yi tana mai jan tsaki. Kiran Asim ya kuma shigowa wayar Amina. Tana ɗauka ya ce, "Sis, ba ni labarin saurayinki." Dariya ta ƙyalƙyale da shi. Amira ta cillo mata harara tana cewa, "Wai ke da waye haka kika dame mu da surutu? Ina ruwanki to?" Ta amsa mata. "Eh ɗin ko da ba ruwana ɗin, ni dai fice min dan kuna damuna wallahi." "Shit sis, ƙyale ta, na san da ni take yi," ya furta wa Amila a hankali. "To yaya, ka yi haƙuri ka ji?" "No, babu komai, sai an jima dan lokacin sallar magariba ya gabato." "Okay, bye yayana." Masifa Amila ta rufe Amira da shi sanda ta sauke wayar. Ita kam ko a jikinta, tana gama shiryawa ta fice tana cewa, "Allah ya kawo miki sauƙi sis Mila." Amila cike da takaicin mai da ita mahaukaciyar da ta yi ta faɗa toilet. Ƙarfe 9:30 Asim ne ke kwance saman bed. Da yadda ya so bacci ya ɗauke shi, hakan ya ƙi samuwa. Wani babban lamari ke muntsilinsa. Cike da gazawa ya miƙe tsaye. Sai kai da kawo yake yana a haka aka yi knocking. Buɗewa yayi, wacce ya gani ne ya sa shi sauke ajiyar zuciya a fili. Cike da hissa ta cilla masa murmushi. Martani ya mayan mata yana mai tallabo ta jikinsa, cike da buƙatuwa ya soma lalubanta. Dama ita ma a ƙagare take, tuni ta soma bashi haɗin kai. Latifat kenan, diyar Yarabawa. Sun haɗu ne da ita sanda yake shirin komawa ɗakinsa bayan kammala wayarsa da Amina, inda suka yi musayar namba har ya sanar da ita nambar room nasa. Shi sam ya manta da ita, sai gashi yanzu ta kawo masa ziyara a sanda yake cikin halin taimako. A gigice ya kunna full light yana ƙarewa surar ta kallo. Kau da fuska ya cikin tsinkewar zuciya, ba abin da zuciyarsa ke hasko masa sai cikakkun lips ɗin Amira da foton ƙirjinta har da shatin belt ɗin da ya zuba musu, wanda sam suka kasa ɓacewa a idanuwansa. "Honey, ya dai?" budurwar ta ce da shi cikin buƙatuwa. Abin mamaki sai ya ji muryarta kamar ana buga ganga. "Sorry, amsa wannan, sai da safe." Ya miƙo mata ɗaurin yan 500 yana wani kakkau da kai kamar ya ga kashi. Cikin fushi ta fusge kuɗin tare da suturce jikinta ta bar masa ɗakin. Dafa kansa ya siririn tsaki ya ja yana mai furta, "Ikon Allah, ashe duk cikon a cuci ne, babu komai na ɗaukan hankali a tare da ita. Sai uban iya yi da salo, a ba kamar akuyar mayu." Wani tsaki ya kuma ja mai ƙarfi yana cewa, "Ita kuma wancan sheɗaniyar ko ina ruwan zuciya ta da lamarinta oho, zuciya dai da iya kwashe-kwashen tsiya take." Yayi tsaki. Kansa ya soma sarawa, ga kuma zuciyarsa ita ma zugi take yi. Abu kamar wasa tunanin Amira ya nemi ya hana Asim barci. A cikin daren duk yanda ya so ya yakice lamarin nata, abin ya ci tura. Al'amarin da ya jefa shi cikin tsoro kenan. A take kuma ya tabbatar wa da zuciyarsa cewa tsafi Amira ta yi masa. Wato bayan rashin kunyar da take min duk bai ishe ta ba, har sai ta miƙa sunana gidan matsafa don su tsaface mata zuciyata ta yadda zan yi ta ganin surar ta ko? To ta Allah ba take ba, muguwar banza da wofi. Ki sani kuma Asim, mu biyu muka rage a duniya, baki ishe ni kallo ba, ƙazama kawai. Yana gama faɗa ya miƙe ya shige toilet don tsarkake jikinsa. Cikin ransa kuwa sosai yake kyamatar wannan ɓoyayyun halin nasa, wanda yake da yaƙinin daga Abdul sai abokinsa Adam suka sani. Sai kuwa yanzu da yake zargin Amira ta zama cikon ta ukunsu.
To masu sauraro, nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Rashin Jituwa. Sai mu tara a gobe domin jin ci gaban labarin. Kafin sannan nake cewa ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.